Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da amincewa da tsarin ƙungiyar gwamnoni a kan matsayar da ta ɗauka na baiwa ma'aikatan shari'a damar cin gashin kansu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kuɓutar da wata yarinya da aka ɗaure ta shekaru 10 a wani ɗaki. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile wani hari da 'yan bindiga suka kai a yammacin yau Talata. Sakamakon mutuwar shugaban ƙasar Chadi Idris Deby, an saka dokar kulle tare da rufe iyakokin ƙasar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. To madalla, da fatan mun sha ruwa lafiya. A yau Talata 8 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya buƙaci Fulani makiyaya da su ci gaba da ƙauracewa jihar a wannan lokaci. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin zaman majalisar zartaswa na jihar a yau Talata. Gwamnan ya ce a wannan lokaci da jihar ke cikin rudani sakamakon har-haren da ake kai wa jami'an 'yan sanda. David Umahi ya ce halin yanzu ba Fulani makiyaya ne matsalar jihar ba. A cewar gwamnan, makiyayan sun bar jihar da kansu, sannan ake samun hare-haren da ake kaddamarwa akan jami'an 'yan sanda. Kuma ya ce ya buƙaci Fulanin da su ci gaba da ƙauracewa jihar ne har sai an samu zaman lafiya a jihar. Al'amarin korar makiyaya daga jihohin kudu ya janyo cece-kuce daga mutanen Najeriya, wanda ake ganin hakan ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa wanda ya baiwa 'yan ƙasar damar gudanar da rayuwarsu a duk inda suke so na faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kuɓutar da wata yarinya wadda iyayenta suka kulle ta a ɗaki tsawon shekaru 10. Yarinyar mai suna Aisha Jibril mai shekaru 15 a duniya an kulle ta a ɗaki tsawon shekaru 10. Rundunar ta ce ta samu rahoton hakan ne a ranar Talata da safe, wato a ranar Litinin da safe. Kuma nan take kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin ceto ta. Bayan 'yan sandan sun ceto yarinyar, an miƙa ta zuwa asibitin ƙwararru na Murtala domin duba lafiyarta. Kuma an kama mahaifiyarta mai suna Rabi Muhammad mai shekaru 35 a duniya, yayin da mahaifin yarinyar ya gudu a cewar rundunar. An ceto yarinyar cikin mawuyacin hali ba tare da kyakkyawar kulawa ta abinci da sauran bukatun yau da kullum ba. Rundunar ta ce za ta ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar ta kammala za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin a yi musu hukunci. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta kama wasu mutane biyu da ake zargin suna kaiwa masu garkuwa da mutane magunguna a cikin daji. Gwamnatin jihar ta ce, wato ta ce rundunar 'yan sandan jihar ce ta kama mutanen biyu a Buruku da ke karamar hukumar Cikun ta jihar. A cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaro a jihar ya fitar, ya ce an samu rahoton mutuwar mutane uku a ƙasa da awanni 48 a cikin jihar. 'Yan bindigar sun kashe wani mutum a ƙauyen Rafin Rogo a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar. Sai wani hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Garu a ƙaramar hukumar Igabi, a nan ma suka kashe mutum guda. Sannan an kashe wani mutum guda a kusa da Maraban Jos da ke ƙaramar hukumar Igabi, duka dai a jihar Kaduna. Gwamnan jihar ya yaba wa jami'an 'yan sandan jihar a bisa namijin ƙoƙarin da suka yi na ganin an kama mutane biyun da ake zargi. Hukumar kare haƙƙin masu saye da sayarwa a jihar Kano ta kama tirela 4 ta gurɓatacciyar dusar dabbobi a jihar. Haka kuma hukumar ta kama gurɓataccen takin zamani. Sannan hukumar ta kama kayayyakin amfani waɗanda wa'adinsu ya ƙare. Kayayyakin da aka kama sun haɗa da taliyar makaroni, man shafawa da wasu magunguna, sai ganyen shayi da kayan haɗa lemo. Shugaban hukumar na riko Baffa Babba Ɗan Agundi shine ya bayyana hakan yau a ofishinsa.
Ya ce an kama kayayyakin ne daga ranar Juma'a zuwa jiya Litinin bayan samun rahotanni daga 'yan kishin ƙasa. Haka kuma hukumar ta rufe wasu wuraren cin abinci waɗanda aka tabbatar ba su da shaida daga hukumar lafiya ta jihar. Daga cikin wuraren da aka rufe akwai gidajen abinci, sai gidajen ruwa, sannan gidajen haɗa madarar yogurt. Masu kallon mu, kada ku manta labaran Matashiya TV kuke kallo. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shirye da muke kawo muku, ko bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a lamba 08096399266. Za ku iya ziyartar dukkanin shafukan sadarwar mu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abin buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nayi.
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
Mune wa al'ummar musulmi barka da shigowa wannan wata mai albarka na Ramadana.
Ramadan Mubarak
daga Matashiya TV.
To, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da tsarin ƙungiyar gwamnoni akan tsarin baiwa ma'aikatan shari'a damar cin gashin kansu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin da ƙungiyar lauyoyi suka ziyarce shi yau a ofishinsa. Ganduje ya ce gwamnatinsa ta gudanar da tsari mai kyau a ɓangaren shari'a, sannan za ta ci gaba da baiwa ɓangaren gudunmawa don ganin ya samu tagomashi mai yawa. Daga cikin ayyukan da gwamna ya lissafa har da samar da babbar kotun ɗaukaka ƙara wadda ta lashe maƙudan kuɗaɗe masu tarin yawa. Ganduje ya amince da tsarin baiwa ɓangaren shari'a damar cin gashin kansu, musamman idan wato ƙungiyar gwamnoni ta tsaya akan hakan. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar lauyoyi a jihar Kano Barista Aminu Sani Gadanya ya yaba wa gwamna Ganduje a bisa alkawarin da ya yi tare da jinjina masa ganin yadda yake baiwa ɓangaren muhimmanci a gwamnatinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile wani harin 'yan bindiga da suka kai wasu unguwanni a Batsari ta jihar. A yammacin yau 'yan bindigan suka je ƙauyen Sheƙewa suka saci shanu, akuyoyi da tinkiyoyi. 'Yan sandan kankashe kwabo a jihar sun yi azamar zuwa wajen tare da fatattakar 'yan bindigar har suka kuɓutar da dabbobin da suka sata. A sanarwar da hukumar 'yan sandan ta fitar, ta ce 'yan bindigar sun gudu ɗauke da mugar raunin harbi a jikinsu. Haka kuma an kwato harsashi mai yawa tare da kuɓutar da baburan hawa guda bakwai. Rundunar 'yan sandan jihar ta buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da ba da haɗin kai ta hanyar kai bayanai duk wani abu wanda ba su gamsu da shi ba. Rundunar sojin ƙasar Chadi sun bayyana mutuwar shugaban ƙasar Idris Deby a yau Talata. Ana zargin shugaban ya mutu ne sakamakon raunukan da ya samu a yayin fafatawa da 'yan tawayen da ke burin hamɓarar da gwamnatinsa a iyakar ƙasar Chadi da Libya. A makon da ya gabata ma wato shugaban ya kai wa dakarun soji ziyara a yayin da suke fatattakar 'yan tawayen ƙasar. Jim kaɗan bayan bayyana mutuwar Idris Deby, rundunar ta naɗa ɗansa mai suna Muhammad Dabi a matsayin shugaban ƙasar na riƙo. A cikin wata sanarwa da ya gabatar a wato kakakin 'yan sandan, kakakin rundunar sojin ƙasar Chadi Janar Azim Bamandua ya sanar da cewa shugaban ƙasar Idris Deby ya mutu ne a yayin da yake ƙoƙarin kare martabar ƙasarsa. Bayan bayyana mutuwar shugaban, an saka dokar kulle a ƙasar tare da rufe iyakokin shiga ƙasar. Sannan an rushe gwamnatin ƙasar tare da sanya lokacin zaɓe nan da watanni 18 kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta bayyana. Muhammad Dabi ɗaga Idris Deby shi zai jagoranci shugabancin ƙasar a halin yanzu. To, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran adade wannan lokaci na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Haya Bala Fage, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin summa amin. Bisalam.